To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Afwan. Yau za a ji muryata a shaƙe. Mura ce ta kama ni kaɗan wallahi, na sha ruwa mai sanyi. To alhamdulillah, yau abin da zan nuna muku yadda ake haɗa man fawa kuma yayi maganin sanyi. Man fawa ne amma maganin sanyi ne zai yi. Amma bi iznillahi ta'ala duk namijin da ya sha wannan, ya sha ɗan ƙaramin kofi da za mu nuna, ya ƙara sha kamar kwana 2, bi iznillahi ta'ala yana zaune zai ji abubuwa suna miƙewa. To kamar yadda kuka gani, a wannan haɗi ba wani haɗi ba ne na tashin hankali. Ma'ana abubuwa ne wanda muka saba yin amfani da su yau da kullum. Su ne aka haɗa suka bayar da wannan abin da kuke kallo. Magani ne, ingantaccen magani wanda ba chemical a ciki. Shi ne zan nuna muku kuma a gida ku riƙa yi. Kai ka so matarka ta riƙa maka ko kuma ke ki so ki riƙa wa mijinki. Kuma ke ma za ki iya sha in sha Allahu. Amma ban da mai ciki. To da farko kamar yadda kuke gani, namijin goro ne ake samu, isasshen namijin goro. Ba wai ƙwaya ɗaya ko biyu ba, a'a, da gaske za a siyo shi da yawa. Daga nan gurin kuma sai a samu ɗanyar citta, ma'ana jinja, kamar yadda kuke gani. Sai kuma a samu kimba ko kuma a samu tafarnuwa. Daga nan sai a samu kikwamba. To waɗannan su ne manya-manyan kayan haɗin. Namijin goro, karamfani, citta, kimba, sai kuma kikwamba, sai kuma tafarnuwa. To idan aka samu waɗannan abubuwan kamar yadda ake ganin su, to ba ƙyale su za a yi haka nan ba. Ɗaya bayan ɗaya ake tattara su. Akwai abu ɗaya da ban saka muku ciki na nuna muku shi ba. Shi ne girfa. Akwai girfa. Kun san girfa tana ƙara ƙarfin ɗa namiji sosai saboda kaurinta da taurinta. Tana kuma flushing ɗin jijiyoyi sosan gaske. Shi yasa daga ƙarshe manta ne ban saka muku ita ba, amma za ku ganta nan gaba. To idan aka samu waɗannan abubuwan duka gabaki ɗaya, sai a ɓare wannan tafarnuwa, a cire mata wannan hancin nata ko kuma wannan jijiyoyi nata. To kafin dai mu ci gaba, kar ku manta da yi mana subscribing kuma ku latsa alaman ƙararrawa saboda ku riƙa samun shirye-shiryen mu. Ku yi subscribing yanzu. Daga nan gurin tafarnuwan aka wanke ta, sai a kawo ta, sai a zuba ta a cikin babban roba. Shi ma namijin goron sai a ɓare shi duka gabaki ɗayansa, sai a zuba shi a cikin kan wannan tafarnuwa. Citta sai ya kasance an wanke ta, an fitar da duk wata dauɗa da take jikinta. Sai ya kasance ita ma an kawo mana ita, an zuba mana ita. Haka kimba sai an wanke shi da kuke gani, ba a ƙyale shi haka nan saboda ƙura. Cucumber an wanke shi, shi ma sai a yanyanka shi kwabo-kwabo haka ko kuma fiye da ma da haka za a iya yanka shi. Daga nan gurin kuma sai a kawo karamfani, shi ma sai an wanke shi an tace shi. Komai sai mun fitar da ƙurar shi saboda kun ga ci za a yi ciki kuma zai shiga ga aikin da muke so ya mana. To ga girfa kamar yadda na muku alƙawari. To idan aka kawo su gabaki ɗaya haka da kuke ganin su, to ba za a ƙyale su ba, sai a ɗauke su duka gabaki ɗaya a je a markaɗa su ko a niƙa su. Idan aka niƙa su, su ne nan gurin gabaki ɗaya sai a zo a tace su. Bayan an riga da an tace su, sai a kawo zuma ingantacciya wadda ba siga ba. Zuma wadda take raw honey kenan. Zuma ingantacciyar zuma ɗabi'i, sai a kawo ta yanayin yadda ruwan yake da aka matse, sai a zuba. Kana ganin shi haka yana da daɗin ɗanɗano, ga ƙanshi za ku ji yana tashi. Idan aka sha a baki kuma ga daɗi. Wannan shi ne. To ana nan gurin za a ci gaba ana motsa shi ɗaya bayan ɗaya. Ma'ana kamar yadda kuke kallo. Sai a tabbatar da an motsa shi, an tabbatar da wannan zuma da ta kwanta a can ƙasa ta narke. Ma'ana ta lele, ta bi tsarin wannan ruwa na wannan magunguna da aka tace. Ku yi haƙuri ban kawo muku wajen markaɗawa ba da kuma wajen niƙawa ba. A mun afuwa, da kuma wajen tacewa ba, afuwan, ku mun afuwa. A wani bidiyo na gaba insha Allahu zan yi ƙoƙarin in kawo muku don ku gani ra'ayil ain. Kar ku manta ku yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ku riƙa samun irin waɗannan magunguna a cikin sauƙi. Kuma a duk lokacin da muka ɗora za ku gansu. Yawwa.
Daga nan gurin kuma bayan an riga duk an yi an zuba wannan zuma, to yaya ake yin amfani da shi ne? Yadda ake yin amfani da shi, ana samun ɗan ƙaramin kofi ne, ɗan ƙaramin kofi kamar kofin shayi, irin kamar kofin shayin buzaye kenan wanda aka yi shi da roba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yadda muka yi packaging ɗin shi, kun gan shi. To wancan kofin shi ne ake sha safe da rana, afwan, safe da yamma. A girgiza sosai kamar yadda kuke gani. Shine da ƙarshe har muka sa mai suna plus 3 plus man power wanda muke yi daga kamfanin mu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Mu haɗu a bidiyo na gaba, kar ku mance da yi mana subscribing. Ni a Darkana ina godiya.